Akwai Abdullahi bin Abbas, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi tsawon rayuwa. Kuma kowane malami ya san da cewa Abdullahi bin Abbas malamin shi ne, saboda malamin malamai kenan Abdullahi bin Abbas. Shine Abdullahi bin Abbas sai zamanto a wata zaman da yake yi a wata su huɗu yake zama na karanta sira, su huɗu yake zama irin na karanta sira.
Haka ne gaskiya kam.
Yau a ɗauko wancan ɓangaren, wata rana ɗauko wancan ɓangaren, kowace rana akwai abin da ake, wata rana za a yi majalisi akan Alkur'ani, wata za a yi akan fiqh, wata za a yi, amma akwai rana ta musamman ta sira. A wata su huɗu yake yi shi Abdullahi bin Abbas. To daga baya tafiya ta fara tafiya, da kaka manta da an magana cewa akwai da baki suke, suka zo suka dawo har aka koma rubutawa, har aka fitar da majalisi.
Ya haka ne.
To yanzu da abin ya fara tafiya nan gaba, sai malamai su ma so gani, aka fara yin kowa majalisi na zaman sira, majalisi gashi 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 nan ana yi can ana yi can ana yi can ana yi, ya zama to majalisi. To abin ya fara canza ko ya fara canzawa ba?
A ya so mu canza gaskiya.
To kaga ashe abin ya canza kenan ko? To kaga tafiya ta fara tafiya, ana tafiya ne abin na canzawa.
Gaskiya kam. Gaskiya.
To da tafiya ta fara tafiya, sai ya zamanto tafiya ta fara tafiya, aka zo ƙarni na huɗu. A cikin ƙarni na huɗu, shekara ta 370 da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ƙarni na huɗu kenan zuwa ƙarni na biyar, zuwa ƙarni na biyar, sai ya tashi daga ainihin sira ya koma zikirul maulidin nabi sharif, ma'ana ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki kenan, zikir da ambatan haihuwar shugaba kenan, maɗaukaki kenan.
Haka ne gaskiya.
To daga cikin kasan waye ya fara tasar da shi akan wannan, akan ambaton, akan kalma ta sira aka dawo da shi akan maulidi, sarki ne na musulunci.
Gaskiya kenan.
Sarkin nan ana ce mishi Almalikul Muzaffar, ya yi sarauta a ƙasar Iraki. A ƙasar Iraki wanda ya lokaci a wannan lokacinsa kenan, a ƙasar Iraki ya yi sarauta, ana ce mishi Almalikul Muzaffar. Sarki ne kuma na musulunci a lokacin. Shi ne fara canza daga kalma ta sira a ɗauko wannan kalma a maida ta akan maulidi.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To wannan sarki shi ya fara yi, kuma wannan sarki kaka ce a ga yanda yake. To shi sarkin shi kan shi dama malami ne. To amma kuma da yi ba wai ra'ayin kan shi yayi ba, sai da ya sa aka tattaro mishi malamai, kuma malaman ba malamai na garin shi ba, ba malamai na garin shi ba. Aka ɗauko wancan malami na gari kaza, aka tattaro wannan malamai, ya zauna da su wuri ɗaya, ya zauna da su wuri ɗaya, ya ce yanzu yana so ya fitar da wata rana wadda za a zo a ce ana karanta sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne wannan.
Ana karanta sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce to a bisa shawara, wannan ya kawo shawarar shi, wannan ya kawo shawarar shi, wannan ya kawo shawarar shi, suka ce ai ba ranar da ta kamata a ɗauka ranar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ya kamata a ɗauka ranar, ita ya kamata a ɗauka ranar zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine, to da yayi duka malaman nan, abun lura a nan, duka malamin ba malami guda ɗaya wanda aka samu ya bankar yaka, dukansu suka yadda. Dama shi sarkin malami ne. To yanzu ya gaito malamai ƴan uwansa, to duka wannan malamai suka yi gabaki ɗaya suka yadda da cewa wannan da wannan magana. Rana ta zama to ranar da idan ranar ta zo za a dinga zuwa ana karanta sira wuri daban-daban har sai wannan watan ma ya mutu. A yi can, a yi can, a yi can, a yi can, majalisi majalisi kamar yadda muke magana. Ko ta ina da ko ina yi ake yi saboda zagayon wannan fiyayyen wannan rana. To ka gani wanda ya fara canza wannan kalma ta, wanda ya fara canza wannan kalma ta sira a ɗauko ta a maida ta maulidi kenan, sarki ne na musulunci, a ce mishi al-malikul.
السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأذكياء. السلام.